Farfesan tattalin arziki da siyasa Pat Utomi ya ce da tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya rayu, da ƙasar nan ta samu ci gaba fiye da yadda take a yanzu. An yi kira ga 'yan jarida su rinka bin ƙa'idojin aikinsu. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya IGP Olatunji Rilwanu Disu ya ce iyaye ne ke da babban nauyin tarbiyyar 'ya'yansu. Daga ƙasashen ƙetare, jakadan Najeriya a China Ambassador Abdulrahman Dambazau ya ce China za ta faɗaɗa alaƙa a fannin noma da ma'adanai a Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Farfesan tattalin arziki da siyasa Pat Utomi ya ce tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua mutum ne mai kishin ƙasa na gaskiya wanda yake son ci gaban Najeriya. Farfesan ya ce marigayi shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua da ya rayu akan karagar mulki, da Najeriya ta zama wata ƙasa ta daban. Utomi ya ce rasuwar Yar'adua ta mai da Najeriya baya, yana mai cewa da ya rayu da ƙasar nan ta samu ci gaba fiye da yadda take a yanzu. Farfesan ya bayyana haka ne a cikin wani shiri da aka yi da shi a wani gidan talabijin. Ya ce hakika ɗan adam ajizi ne, amma abu mahimmanci dai ɗan kishin ƙasa ne wanda yake son ganin Najeriya ta ci gaba. Utomi ya ƙara da cewa daga baya ya ba da shawarar cewa zai baiwa shugaban ƙasar jerin sunayen mutane bakwai da za su iya yin aiki tare da shi domin ciyar da ƙasar gaba. Ya ce bisa kishi da ƙaunar ƙasa ta tsohon shugaban ƙasar ya sa ya gayyace shi zuwa fadar shugaban ƙasa tare da ƙoƙarin shawo kansa ya shiga majalisar ministocinsa a matsayinsa na masani. Farfesan ya shaida masa cewa ya fi son bayar da shawarwari maimakon ya zama minista. Yar'adua ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun 2010, inda mataimakinsa lokacin Goodluck Jonathan ya gaje shi a matsayin shugaban ƙasa. To nan kuma an yi kira ga 'yan jarida su rinka bin ka'idojin aikin su, musamman wajen ɗauko labaran yaƙin neman zaɓe na 'yan takara daban-daban da kuma harkokin zaɓe. Tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Abbas Ibrahim ne wannan kiran bayan gabatar da wata lakca kan dabarun ɗauko labaran yaƙin neman zaɓe da kuma harkokin zaɓe bisa tanade-tanaden dokokin zaɓe na Najeriya.
Irin wato rawar da za su taka ko kuma gudunmuwar da za su yi yayin da suke kawo rahoton zaɓe ko kuma suke ma'amala da masu wato takara da jam'iyyun siyasa. Na farko, abin da na nuna musu shine, na farko, duk abin da ɗan jarida zai yi ya zamana cewa yana la'akari da ladduba da tarbiyyar aikin jarida, wato ethics of journalism kenan. Sannan wanda ke nuna cewa babu ɗaukan ɓangaranci, babu yin tallata wani ɗan siyasa, wato nuna goyon baya da dukkan wani ɗan siyasa. Ya kamata dai shi ɗan jarida ya zamana cewa yana tsakiya, sannan kuma ya san ƙa'idojin da suka jiɓanci gudanar da zaɓuka, saboda shi ma ya ilmantar da mutane. Sannan dukkan shirye-shiryen da suke da kuma labarai ya zamana cewa suna kiyayewa da kalamai na ƙyama ko na nuna tsangwama ko na ɓatanci da dukkan kalamai da za su tunzura al'umma. Sannan ya kamata su san cewa dokar zaɓe ya ba da tanadi cewa ba za a yi wani talla ba awoyi 24 kafin ranar zaɓe. To duka waɗannan abubuwa shi na nuna musu, kuma hususan muka nuna musu mahimmancin ɗaukan matakan kare kai, domin sai kana raye ko kuma kana cikin ƙoshin lafiya za ka ba da rahoto.
Babban sufetan 'yan sandan Najeriya IGP Olatunji Rilwanu Disu ya ce iyaye ne ke da babban nauyin tarbiyyar 'ya'yansu, ba 'yan sanda ko kuma malamai ba. Ya ce wasu iyaye kan kai 'ya'yansu ofishin 'yan sanda su nemi jami'ansu su tsare su ko kuma su ladabtar da su ta hanyar duka.
IGP Olatunji Disu ya bayyana haka ne ta cikin wani faifan bidiyo da rundunar 'yan sandan Najeriya ta wallafa a shafinta na Facebook.
We have seen parents who have brought their children to police station.
A cewar IGP Olatunji Rilwan Disu, hakan na faruwa ne saboda wasu iyaye sun ɗora nauyin tarbiyyar 'ya'yansu kan 'yan sanda da makarantu. IGP Disu ya ce iyaye su ne malamai na farko na 'ya'yansu, kuma ya kamata su fara koya musu ɗabi'a da kyawawan halaye tun daga gida. Ya ce malamai suna da aikin koyar da yara a makaranta, yayin da 'yan sanda ke da alhakin tabbatar da tsaro da bin doka, amma ba aikinsu ba ne su maye gurbin iyaye wajen tarbiyya. Haka zalika ya kuma ba da labarin wani tsohon soja da ya taɓa zuwa ofishin 'yan sanda a lokacin da yake baturen 'yan sanda bayan an kama ɗansa da zargin kasancewa cikin wata ƙungiyar asiri, amma sai nema a kashe ɗan nasa. IGP Disu ya ce mutumin ya shafe kusan yini ɗaya a ofishinsa yana maimaita cewa baya son ɗansa ya koma gida. Daga bisani ya faɗa mutumin cewar ya koma gida, amma washe gari da sassafe sai mutumin ya fara kiransa ta waya, ya kuma kawo abinci domin a baiwa ɗan nasa da ke tsare. Ya ce bayan ya kawo abincin ya tambaye shi da cewar da lokacin da yake da buƙatar a kashe ɗan nasa an kashe shi, mai zai faru? Disu ya ce ya yi amfani da labarin ne wajen jaddada muhimmancin rawar da iyaye ke takawa wajen tarbiyyar yara. Ya ce ya kamata iyaye su kasance kusa da 'ya'yansu, su koya musu kyawawan ɗabi'u tare da nuna musu kulawa da soyayya. Ya ƙara da cewa idan iyaye suka ɗauki nauyin tarbiyyar yara tun daga gida, hakan zai taimaka wajen rage matsalolin da ke kai yara ga hannun 'yan sanda.
A nan kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS Sheikh Sani Yahaya Jingir ya musanta zargin nuna wa Kiristoci ƙiyayya. Sheikh Jingir ya ce an yi wa kalamansa da ya yi a auren gata da gwamnatin jihar Kano ta shirya mummunar fahimta. Ya ce ba shi da nufin nuna ƙiyayya ko cin mutuncin Kiristoci da sauran waɗanda ba musulmai ba. Kalaman Sheikh Jingir sun haifar da cece kuce, inda wasu suka ce kalaman na iya raba kan mutane saboda addini. Da yake jawabi a ranar Lahadi a wani babban taron tattaunawa na ƙasa da aka gudanar a Jos, Sheikh Jingir ya ce zargin da ake yi na cewa yana ƙin Kiristoci ba fa gaskiya ba ne. Sheikh Jingir ya bayyana cewa addinin Musulunci yana koyar da musulmai su nuna ƙauna da kyakkyawar mu'amala ga mabiya wasu addinai. Ya ce Musulunci ya hana musulmi ya zalunta ko kuma ya yaudari wanda ba musulmi ba. Malamin ya kuma ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin zaman lafiya da wasu mabiya addinai. Sheikh Jingir ya yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnoni da sauran shugabanni da su yi wa kowa adalci ba tare da la'akari da addini ko kuma kabila ko jam'iyyar siyasa ba. Ya ce bai kamata shugabanni su nuna wa mutane bambanci saboda addinin su ko kuma jam'iyyarsu ba. Sheikh Jingir ya kuma ce kowane ɗan Najeriya na da 'yancin zaɓar wanda yake so da kuma kaɗa ƙuri'a ga ɗan takarar da yake so a lokacin zaɓe. A ƙarshe ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi zaman lafiya, haɗin kai da juna, inda ya bayyana cewa ba za a samu ci gaba mai ma'ana ba idan babu zaman lafiya. Hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB ta ce tana aiki tuƙuru wajen ganin ta raba duk wani saƙo da lungu na jihar Kano da shara domin tabbatar da tsafta da kuma ƙoshin lafiya. Daraktan ayyukan yau da kullum na hukumar REMASAB Shehu Usman Kabir ne ya bayyana hakan yayin da wasu 'yan unguwanni suka kwashe shara suka barta a gefen magudanar ruwa, wanda hakan ya sa sharar ta koma cikin kwatar ta toshe magudanar ruwan. Ya ce yawancin unguwannin da ake ganin shara a gefen kwata suna yin aikin ne ba tare da sanar da hukumar ba. Daraktan ya bayyana haka ne ga gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
To alhamdulillahi, mu a wannan hukuma ta REMASAB kullum babu dare babu rana muna kan aiki. Kuma duk wata unguwa ko kuma wani lungu ko wani saƙo, duk wanda ya sanar da mu cewa zai yi aikin gayya, za mu je mu kwashe shi a kan lokaci. Kuma a har kullum ƙofar mu a buɗe take domin mu tabbatar da cewa mun karɓi ƙorafe-ƙorafen al'umma wajen kwashe shara ko kwashe magudanan ruwa a lungu da saƙo na jihar Kano. Duk mutumin da suka bar suka ɗebo shara suka zubar da ita a kan titi ko kuma a kan hanyoyin ruwa, waɗannan babu ba su sanar da mu ba kuma ba su gaya mana ba, in dai har ba a kwashe ba. Amma duk wanda aka sanar da mu a kan lokaci, ko wanda muka gani da idonmu, ko wanda ɗaiɗaikun jama'a ko al'umma ko kuma ma'aikatanmu wanda suke surveillance sukan zagaya su tabbatar da cewa sun gaya mana, Wuraren da aka fito da wani drainage ko shara ko wasu wani abubuwan da ba a buƙata a kan titi ko wanda zai illata al'umma, za mu kwashe shi a kan lokaci insha Allah. Eh, aka rubuto mana takarda, akan kira mu a wayoyi domin a sanar da mu irin wannan abun nan cewa an ga za mu fito da shara rana kaza, lokaci kaza, muna so hukumar REMASAB ta zo ta shigo don ta taimaka ta sa hannu ta kwashe. To kuma in Allah ya yarda a wannan lokaci, a lokacin da suke buƙata, a lokacin za mu zo mu yi insha Allah.
In na fahimce ku kenan, mutanen da suke kwashe shara su barta ba sa sanar da ku, suna yin haka ne iya karan kansu.
Suna yin haka ne iya karan kansu, kuma wannan sun saɓa dokar muhalli, sun saɓa dokoki na jihar Kano, kuma ita hukuma ta REMASAB ko kuma gwamnatin jihar Kano za ta iya yin hukunci akan irin waɗannan mutane. Mutum ka fito da shara ko ka fito da magudanan ruwa, drainage, akan titi ka zubar da shi, baka sanar da hukuma ba kuma baka kwashe ba. Wannan ka cutar da al'umma, ka cutar da al'ummar jihar Kano, ka cutar da jihar Kano, kuma ita hukumar REMASAB ba za ta lamunci irin waɗannan halaye na waɗannan mutane ba.
A nan kuma masanin diflomasiya Haruna Aliyu ya bayyana cewa tayin da ƙungiyar ƙawancen Saudiya da Pakistan da Turkiyya ta yi wa Iran na shiga ƙawancen ya zo kan gaba. Domin daman a baya ƙasar Iran ta daɗe tana kiran ƙasashen Larabawa ta yin irin wannan ƙuduri, amma ba su aminta da shi ba. Ya yi tsokacin ne da yake fashin baki kan tasirin tayin ƙawancen ga Iran a hirarsu da gidan rediyo da talabijin na Muhasa.
A wato tabbas wannan ƙuduri ya zo a daidai da lokacin da Iran take buƙatarsa. Domin dama a baya ƙasar Iran ta yi sha yi wa ƙasashen Larabawa ta yin irin wannan ƙuduri, amma ba su aminta da shi ba. Saboda me? Saboda ƙasar Amerika da Isra'ila sun mata shigar hanzari, sun yi ƙawance da waɗannan ƙasashen. Bayan irin yaƙin da Isra'ila ta gwabza da sauran wasu ƙasashen na Larabawa ta samu nasara, ya sa waɗannan ƙasashe suke ganin cewa to tabbas zai fi musu dacewa su miƙa tsaron ƙasashensu a hannun Isra'ila da Amerika akan su miƙa shi a hannun Iran. Wannan ya sa Iran bata ci nasara a wannan karon ba. To amma yanzu da aka gwabza, idon kowa yanzu ya buɗe, jikin kowa ya ji, sai suka fahimci cewa eh, to tabbas yanzu lokaci ya da suke gani ya kamata su ma su kafa wato kwamiti nasu ko kuma abin kwamiti nasu na tsaro na yankin Larabawa, su janye ko kuma su rage dogaro da ƙasar Amerika da Isra'ila. Wani abin an yi shi zai taimaka irin ta wurare da yawa. Na farko, zai yayi mata tsangwama daga Isra'ila da Amerika da suka tasa ta a gaba. Na biyu, zai taimaka mata wajen sauƙaƙa cinikayya tsakaninta da ƙasashen Larabawa da mu'amalarta akan ƙasashen Euro da kuma ƙasashen Asia. Na uku, zai ba ta dama a hukumance ta sa ƙa'idojin da take buƙata akan zirin Hormuz ba tare da tsangwamar Amerika ko Isra'ila ba. Abu na huɗu shine shigowar Turkiya da Pakistan a ciki zai sake ba ta ƙarfin gwiwa ta samu kariya, tun da waɗannan ƙasashe ne da suke da nukiliya, to ita ma zai ba ta daman samun kariya mai ƙarfi wanda ƙasashen Isra'ila da Amerika za su yi shayin kai mata hari saboda waɗancan ƙasashe. Sannan abu na gaba shine ita ma zai ba ta damar gudanar da harkar samar da makaminta na nukiliya a tsinake ba tare da sa ido ko kuma tsangwamar Isra'ila ba. Abu na gaba shine zai ba ta sauƙin mu'amala tsakaninta da ƙasashen Larabawa, su ma za su samu sauƙin mu'amala kuma za su samu damar miƙa wuya da harkar tsaronsu ga ƙasashen da suke ganin cewa addini ya haɗa su, akwai Isra'ila da Amerika wanda suke gani akwai bambancin.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Jakadan Najeriya a China, Ambassador Abdulrahman Dambazau, ya gana da kamfanin Guangxi Liangong a ziyarar da suka kai ofishin jakadancin Najeriya a Beijing don tattaunawa game da yadda kamfanin zai faɗaɗa ayyukansa a Abuja, Najeriya.
Kamfanin Liangong mallakin ƙasar China, wanda ya kafu tun shekarar 1958, ya yi fice a fannin ƙera kayayyakin gine-gine da haƙar ma'adinai da na noma da dai sauran manya-manyan injina da ake buƙata a fannonin sarrafa kayayyaki. Yayin ganawar, kamfanin ya bayyana yiwuwar kafa reshe a Najeriya, irinsa na farko a nahiyar Afirka, lamarin da zai ƙarfafa dangantaka tsakanin Najeriya da kuma China. Ambasada Dambazau ya yi maraba da wannan shiri, inda ya ce ya kamata alaƙar Najeriya da kamfanin da zarta iya amfani da kayan da suka ƙera zuwa samar da kayayyakin nasu a cikin ƙasar. A don haka kamfanin ya gayyaci jami'an ofishin jakadancin Najeriya da ke China da su ziyarci ofishinsu don ganewa idanunsu irin ayyukan da suke yi. Cikin watanni 12 da suka gabata, likitocin Najeriya da ke aiki a Birtaniya 16 ne suka fuskanci dakatarwa ko kuma ƙwace lasisinsu sakamakon aikata laifuka masu alaƙa da damfara ko faɗa ko kuma sata da sauran manyan laifuka waɗanda suka yi karan tsaye ga dokokin ƙasar ta Turai. Kotun ɗa'ar likitoci da sauran jami'an lafiya ta Burtaniya NPTS ce ta jagoranci shari'ar waɗannan likitoci 'yan Najeriya waɗanda suke aiki a ƙasar, ciki har da waɗanda aka samu da laifuka masu alaƙa da mallakar magunguna ba bisa ƙa'ida ba, wato nau'in da doka ta haramta wa jama'a mallaka har sai da cikakken izini. Bayanai na nuni da cewa kashi 67 cikin 100 na likitocin da ke barin Najeriya don aiki a ƙetare na zuwa Birtaniya, a wani yanayi da Najeriya ke matsayin ƙasa mafi yawan jami'an lafiya a London bayan Indiya. Cikin waɗannan likitoci da akwai Olubunmi Adebo Sheikh da Oloye Poyama, sai kuma Joseph Onwud da kuma Ifeanyi Tomchukwu, sai kuma Anthony Shonde da Chukwudinaka Okolo. Sauran su ne Charles Anigala da Mobola Dale Ojituku, kana Olusola Sunusi da kuma John Okumabo, sannan Anthony Odume. An ruwaito cewa ƙasashen Saudiya, Turkiya da Pakistan sun gayyaci Iran domin shiga sabuwar yarjejeniyar tsaro ta Makka wanda aka kafa a farkon wannan watan. Rahotanni sun ce wani babban jami'in Iran ya tabbatar da cewa ƙasar ta samu gayyatar, sai dai gwamnatin Iran da kuma ƙasashe uku da suka kafa yarjejeniyar ba su fitar da wata sanarwa ta hukuma da ta tabbatar da hakan ba. A rahoton cewa shugaban kamfanin dillancin labaran Majalisar Dokokin Iran Mehdi Rahimi ya ce gwamnatin ƙasarsa tana nazarin batun gayyatar. Mehdi Rahimi ya bayyana cewa Iran ta samu gayyata domin shiga yarjejeniyar tsaron, kuma hukumomin ƙasar suna duba yadda za su tunkari batun. Ya ce ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya suna ƙara fahimtar buƙatar samar da wani tsarin tsaro da zai haɗa ƙasashen yankin. Rahimi ya ce wannan ci gaba na da muhimmanci ga Iran, yana mai cewa Tehran ta daɗe tana kira da a samar da tsarin tsaro na yankin wanda ƙasashen yankin za su jagoranta. Ƙasar Turkiyya ta bayyana cewa akwai yiwuwar a faɗaɗa yarjejeniyar domin tabbatar wato domin karɓar wasu ƙasashen yankin nan gaba. An ambaci Masar a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da za su iya shiga wannan sabon ƙawancen tsaro idan har aka faɗaɗa shi. Iran ma ta nuna cewa ba ta da wata babbar damuwa game da kafa yarjejeniyar, inda mai magana da 'yan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Bagai ya ce a baya Tehran ba ta da dalilin nuna damuwa kan wannan mataki idan aka tabbatar da gayyatar Iran a hukumance. Shigarta cikin wannan ƙawancen na iya sauya yanayin yarjejeniyar tare da faɗaɗa ta zuwa wani babban tsarin tsaron yankin. Wata kotu a Siriya ta yankewa wani babban malamin addinin Musulunci hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun shi da laifin tayar da rikici da kuma amfani da mukami ta hanyar da bata dace ba. A ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad, Ahmad Hassan na daga cikin malaman Musulunci masu matuƙar tasiri, wasu na masa laƙabi da mai baƙin reza, wato mai bakin reza, saboda tsananin goyon bayansa ga gwamnati. Shi ne mutum na 10 a cikin manyan mutanen gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Bashar al-Assad da aka yankewa hukunci ƙarƙashin sabuwar gwamnatin da ta kama mulki bayan hamɓarar da Assad a watan Disambar 2024. To da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labaran namu. Kafin mu sallama, ga maimaitin muhimman kanin su da aka je tun da farko. Farfesan tattalin arziki da siyasa Pat Utomi ya ce da tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya rayu, da ƙasar nan ta samu ci gaba fiye da yayin da take a yanzu. An yi kira ga 'yan jarida su rinƙa bin ƙa'idojin aikin su.
Babban sifetan 'yan sandan Najeriya IGP Olatunji Rilwanu Disu ya ce iyaye ne ke da babbar nauyin tarbiyyar 'ya'yansu. Daga ƙetare kun ji cewa jakadan Najeriya a China, Ambassador Abdulrahman Dambazau, ya ce China za ta faɗaɗa alaƙa fannin noma da ma'adanai a Najeriya. Labaran kenan, suna na Binta Abba Ya Kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.